Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. An kashe akalla mutane 9 a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon a safiyar ranar Alhamis. A cewar kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Lebanon, harin da Isra'ila ta kai a yankin Jashbit ya lalata wani gini wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla uku tare da jikkata wasu ƙarin bakwai. Ko a birnin Tul ma wani harin da Isra'ila ta kai, musamman ma kan wasu gidaje, ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu tare da jikkata wasu ƙarin shidda. Sai kuma a birnin Harub inda aka kashe mutane biyu a wani harin da ya lalata wani gini a ƙasar. Farashin ɗanyen man fetur na ci gaba da yin tashin goron zabi babu ƙaƙƙautawa a kasuwannin duniya, inda ya kai mataki na ƙwalƙoluwa da bai taɓa kaiwa ba tun bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki kan Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Samfurin mai na Brent a yanzu haka ya haura dala 126 kan duk ganga ɗaya, yayin da ake nuna damuwa kan tsawon lokacin da rikicin zai iya ɗauka. Wannan dai ya biyo bayan bayanan da aka samu ya cewa shugaban Amurka Donald Trump yana tattaunawa da shugabannin harkar makamashi kan yiwuwar tsawaitawa da rufewar da yake wa tashoshin jiragen ruwa na Iran zuwa tsawon watanni. Iran dai ta hana wucewar jiragen ruwa ta mashigar ruwan nan ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci, wadda ta nan ne kusan kaso 1 cikin 5 na yawan mai da kuma iskar gas na duniya ke wucewa. To ana shin takaitattun labaran duniya ne daga nan FVM Hausa International. Kuma za a iya sauraron labaran FVM kai tsaye a gidan rediyo Kausan da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Afirka ta Kudu kan batun kyamar bakin haure, inda an gudanar da zanga-zangar kin bakin haure da ke zaune a Afirka ta Kudu ba bisa ka'ida ba a birnin Johannesburg. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun taru suna rera waƙoƙi yayin da suke tattaki a tsakiyar birnin zuwa ofishin gwamnati. Zanga-zangar, wadda wata ƙungiya masu adawa da 'yanci rani ta shirya, na cikin wani gagarumin kamfe da ke kira da tsaurara matakai kan 'yan ƙasashen waje marasa takardun zama. Ana ƙara nuna damuwa kan rahotanni da ke nuna ƙaruwar hare-hare kan baƙi, musamman ma waɗanda ake kyama da suka shigo daga ƙasashen waje. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun rashin tsaro da kuma bayar da tallafi, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da bada tallafin naira biliyan 2 domin agaji ga waɗanda har ranar 29 ga watan Maris ya shafa a unguwar Rukuba da ke garin Jos da ke cikin jihar Filato. Akalla dai mutane 28 ne suka mutu bayan 'yan bindiga sun buɗe wuta a wata mashaya a lokacin. Bayo Onanuga da ke zama mai bada shawara na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba ya ce Muhammad Duro da ke zama ministan da ke kula da harkokin jin kai da rage talauci shi ne sanar da hakan a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Onanuga ya ce taron, wanda wakilai 32 daga jihar Plateau suka halarta, an yi shi ne domin tsara mafita ta dindindin ga kashe-kashen da ke faruwa a jihar ta Plateau. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International, a madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafar YouTube da TikTok da ma Facebook, har ma da Rediyo Kausan da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.